Kasuwanci ya lalace, dukkanin wani abu da ka sani ya ɓalɓalce, tattalin arziki daɗa karyewa yake kullum, albashi baya isan ma'aikata. Amma wai duk da wannan muke jin cewa wai gwamnatin tarayyar Najeriya tana ƙoƙarin ta sake ɗaga farashin man fetur. Wannan wani irin tunani ne? Wannan wani irin hangen nesa ne? Ina al'umma za su? Mai girma shugaban ƙasa, kar ka manta kai ka ce duk wanda ya siyi litar man fetur ƙasa da naira 45 an zalunce shi. Muka haƙura aka zo ana siyar mana da ita 160 yau har da biyar. Al'amura sun kasa gyaruwa. Gwamnatocin da suka gabata muna ce da su azzalumai mugaye, da kai aka yi ta zanga-zangar nusashe su haka. Amma a yau a ina gizon yake saƙa ne? Gwamnatin da ta wuce ta tafi ta bar buhun shinkafa 8,000 da wani abu. A yau buhun shinkafa ya kai 10,000 koma 20,000. Gwamnatin da ta wuce ta bar litan mai a naira 85 ko wani abu makamancin haka. A yau litan mai 165. Gwamnatin da ta shuɗe ta tafi ta bar mana matsalolin tsaro. A yau matsalolin tsaro sai ƙaruwa suke yi. Ya mai girma shugaban ƙasa, Allah ya sani mun so ka, mun ƙaunace ka, mun kyautata maka zato, mun yi maka nasiha da dukkanin waɗanda suke tare da kai, kuma ba za mu daina ba, ba za mu fasa ba. Amma babu wata hujja da dalili kuma da ba za mu faɗi kokenmu ba, ba za mu faɗi koken al'umma ba. Al'umma tana cikin halin ƙaƙanikayi, al'umma tana cikin fatara, al'umma tana cikin tashin hankali. Cewa a rage ko a zare tallafin man fetur a koma ba mutane 5,000 5,000, wai mutum 45,000 ko dubu, wannan yayi kama da abin dariya. 5,000 5,000 ko na wata 6, in an yi yawa na wata 12, shekara ɗaya. Wanda masana da ƙididdiga suka ce abin da za a zare na tallafin da wanda aka ce za a bayar, wanda aka ce za a bayar ɗin ya fi wanda aka ce za a zare. To a bar mana kaɗan ɗin, mun haƙura da mai yawa. A yau mutum dubu nawa ne za su ci gajiyar, ko miliyan nawa ne za su ci gajiyar 5,000 5,000? Kaɗan ne. Amma idan aka bar man fetur a yadda yake ko aka ma rage shi, to kowa sai ya ji. Domin man fetur ɗin nan yau ya shiga cikin abinci, man fetur ɗin nan ya shiga asibiti, man fetur ɗin nan ya shiga kasuwa, man fetur ɗin nan ba kai hatta ɗan da yake cikin uwarsa ya san man fetur. Bai san shi a ido ba, amma yana jin sa a jika. Domin in fetur ya ɗaga uwarsa ta rasa abinci, shi ma zai yi kuka. In fetur ya yi sauƙi, uwarsa ta samu walwala, ta ci abinci ta ƙoshi, shi ma zai ji. Da haka fetur yau ya kusa ya zamo daidai da iskar da mutane suke shaƙa, don babu abin da fetur baya taɓawa. Da haka muna koke na farko zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, kaga halin da muke ciki. Allah, masu mulkin nan bayinka ne, mu ma bayinka ne. Allah, in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba. Allah, da mu da kai da mu da su dukkaninmu a ƙarƙashin kulawarka muke. Ya Allah, idan za su gyara ka taimake su su gyara. Idan suna da nufin kawo sauƙi cikin al'umma, Allah ka taimake su. Idan suna da nufin gyara cikin al'umma, Allah ka agaza musu. Allah, idan kansu suka sani ba ruwansu da al'umma, ya Ubangiji ga kanan ga su. Kai ka ba su mulkin, ya Ubangiji ka ƙwace shi. Kai ka ba su isar, ya Ubangiji ka hana ta. Ya Ubangiji, in ba za su sauƙaƙa mana ba a rayuwa, su ma gama su da tashin hankali, gama su da abin da ya fi ƙarfinsu, gigita su ya Ubangiji irin yadda suke gigita talakawa. Sa musu rashin natsuwa ya Ubangiji irin yadda suke sa wa talakawa. Allah, dukkanin wanda yake da hannu cikin dagulewar al'amuran Najeriya kuma ya sani da gangan yake, ya Ubangiji in yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi. In yana da rabon ganewa, Allah ka ganar da shi. Idan bai da rabon shiriwa, bai da rabon ganewa cikin iliminka, ya Allah ka kame mana hannunsa, ka hana masa sakat, ka haɗa shi da bala'in da sai ya mantar da kansa. Ya Ubangiji, sanya mana shi a kwama, jefa shi a ICU. Ya Ubangiji, kai shi gidan mahaukata a ɗaure shi. Ya Ubangiji, sanya shi ya zamo bayi da natsuwa, baya gane 'ya'yan da ya haifa a cikinsa. Allah, sanya masa damuwar kansa ya zamo ta ishe shi. Wannan shine iya abin da za mu iya. Allah ka sani.